Saboda haka in za ka karanta Yasin a daren nisfu Sha'aban, kamar yadda malamai suka ce, da niyya, innamal a'malu binniyat, da niyya ta Allah Ta'ala ya wadata ka daga kowa, Allah ya wadata ka shi da kansa daga taskarsa, shi kenan. Sai Allah Ta'ala sai yi maka. Saboda haka idan kai wannan, to insha Allahu shi kenan ka karanta Yasin kamar yadda suka faɗa. Ɗaya saboda niyyar tsawon rai, ɗaya don saboda da ijewa bala'i, ɗaya saboda wadata, wato ka wadatu da kanka. Algina anin nasi. Duk in ka ji ana yin faɗa, duk in ka ji ana yin samu, duk in ka ji ana hasada, duk in ka ji ana kaza, in ka ji ana kaza, wani abu kake nema a gurin wani, ko wani ne iganka a tare da wani nasa, ko kaza kaza kaza. To in ya zama ka wadata tafa gaba ɗaya, to bayan ka gama wannan shine ɗin kuma ake wannan addu'a gata a gurguje. Yau shekara 21 kenan da na rubuta wannan, wacce nace da ku wa'annan imamai guda biyu su ne wa'anda aka rawaito wannan addu'a daga gare su. Bayan ka yi dama kana da alwala, dare ne dama na ibada, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka ce: Ilahi juduka dallani alayka wa ihsanuka qarrabani ilayka. Ashaku ilayka, ashaku ma la yakfa alayka. Don saboda ina jin akwai wani lafazi a wata addu'ar ba haka ba. Ko kaman ko wa ihsanuka ausalani ilayka, ba shi a nan. Wa ihsanuka ausalani ilayka. Ashaku ma la yakfa alayka wa as'aluka ma la ya'sur alayka. Idh ilmuka bihali yakfi an su'ali. Ya mufarrijan karbal makarubina, farrij anni ma ana fihi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Allahumma ya zal manni wa la yumannu alayka, ya zal jalali wal ikram, ya zal tawli wal in'am. La ilaha illa anta zaharal laji'ina wa jaral mustajirina wa ma'amanal khaifina wa izzat wa kanzat talibin. Allahumma in kunta katabtani indaka fi ummil kitabi shaqiyan aw mahruman aw matrudan aw maqturan aw muqtarran alayya fi rizqi, famhu zalika Allahumma bi fadlika shiqawati wa hirmani wa tardi wa iqtari rizqi, wa asbitni indaka fi ummil kitabi sa'idan marzuqan muwaffaqan lil khairi, muwaffaqan lil khairati, fa innaka qulta wa qawluka al haqq fi kitabikal munazzal ala lisan nabiyyikal mursal, yamhu Allahu ma yasha wa yuthabbit wa indahu ummul kitab, wa ma yasha Allahu wa yathbut, a ruwayar Hafs, wa indahu ummul kitab. Waɗansu a takardar da aka rubuta a rubuta wa indahu ilmul kitab, to ba daidai ba ne, ummul kitab. As'aluka Allahumma bi haqqi tajalli al-a'zam fi lailatin nisfi min shahr sha'ban al-mukarram allati yufraqu fiha kullu amrin hakim wa yubram, an takshifa anna min al-bala'i ma na'lam wa ma la na'lam wa ma anta bihi a'lam, innaka antal azizul akram. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shi ma wannan bai kawo annabi ummi ba, amma a asali can a wa'yansu hadisi din na gangan su akwai annabi ummi a ciki, amma wannan bai kawo ba. To wannan dai shine muhimman abubuwa da aka faɗa a ciki. Za a ga cewa akwai inda kake cewa Allah subhanahu wa ta'ala cewa idan ya kasance ka rubuta a lauhul mahfuz, littafin da yake gurinka, ka rubuta cewa ko ni ba mai arziki ba ne wanda aka haramta arziki ne, ko ni ba wanda zai sa'a ne a rayuwarsa ta duniya da lahira ba, ko ba ɗan aljanna ba ne, ko ni ba zan samu kaza, ko ni ba zan samu. To saboda haka ina so ka shafe wannan, ka tabbatar da ni mai arziki ne, ni wanda zai kasance ya rayu cikin farin ciki ne da jin daɗi a duniya da lahira. Don saboda mai saboda ai uwar littafin tana hannunka, kamar yadda ka faɗa a ƙarshen surar Ra'adi, yamhullahu wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Allah ta'ala yana shafe abin da ya ga dama, yana tabbatar da abin da ya ga dama. Saboda haka ashe har ma idan ya kasance akwai wani abu wanda yake naƙi ne, ba ka son wannan abin, ƙila kuma ko kuma kana jin tsoro, ko kana cikin waɗanda Allah ta'ala ba zai wa kaza ba ne, ko ka roƙi Allah, ka roƙi Allah shiru, ko ka ga ƙazanto, ko kuma wani dama a ƙaddara Allah bai ƙaddara dama ni zan aure ba ne, ko Allah bai ƙaddara zan samu gida ba, ko Allah bai ƙaddara a cewa zan warke ba ne daga wannan cutar da ke, ko Allah bai ƙaddara. To saboda haka idan kai wannan, ka nemi sama a ce Allah ɗin ya bai ƙaddara ba, to in ka nemi Allah ta'ala ya shafe wannan, in yana daga cikin ƙarƙashin irin abin da yake shafewa, dama akwai wanda ya faɗa haka, akwai wanda in dai ka yi kaza, in ka nemi Allah ya shafe, zai shafe. Akwai wanda kuma mahau ɗin wato baya shiga ƙarƙashinsa. Da akwai abin da kowane abu yana sharaɗi ne, Allah ta'ala ya ce sai na yi kaza, sai dai idan roƙo na aka yi aka ce kan na yi, ko ba zan yi kaza ba sai idan roƙo na aka yi aka ce na yi. To saboda haka akwai irin waɗannan. Idan ya kasance akwai waɗansu abubuwa wanda kana daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya ce ba zai maka ba, kai kuma kana so, ko akwai abubuwan da ya ce sai ya yi maka, kai kuma baka so, to ga ranar, ga lokacin, ga irin lafazan da za ka faɗa da izinin Allah, kuma sai Allah ta'ala sai ya maka irin yadda kake so ɗin. Ko mun ji ko da ajali ne, jamhu cewa likulli ajalin, ai Allah bai faɗi wannan aya ɗin ba har sai da ya ce kuma likulli ajalin kitab. Kowane ajali ba zai wuce lokacinsa ba, a rubuce yake. Amma sai ya ɗora don kar ka tsaya kana tunani, da yake shi Allah mai rahama ne, rahamarsa ta yalwaci komai da komai, rahamati wasu a kulle shi. To sai ya ce amma kuma yamhullahu ma yasha wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Yana shafe kuma abin da ya gada, yana tabbatar da abin da ya gada, saboda uwar littafi tana hannunsa. To na ga dai da lokaci da duk za mu fassara ma a ji irin yadda lafazin suke. Wannan yawa gara da kai wannan magana 10 ake karantawa. Ita wannan addu'a 10, wa'yancan ɗaya ɗaya, Yasin ƙafa uku, sannan kuma sai a karanta ita wannan addu'a ƙafa 10. Don saboda tana da abin da sai in ce ko a ɗauke ta haka, to amma da akwai an rubuta to ba ilimin yanzu sai wani ne kaza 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 kaza. Wannan shekara 21, bari wanne guri ne ilmul kitab wa indahu. Saboda sai a saka an soke ilmu an mai da shi ummu, gashi nan daga sama, ma babu ma dai gashi dai a soke shi kenan. Mun soke ummu daidai gunda aka wannan biro an saka. To haka yake. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon raya wannan dare da ibada, kuma sannan Ya ba mu ikon azumtar wannan daren wa ranar washegarin daren, kuma sannan ya ba mu ikon azumcewa watan ma mun sami iko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Abin da muke roƙo kenan, kuma Allah ya sada mu a wani shirin na gaba, kamar irin yadda za a ji kuma irin sauran waɗansu taskokin da sirrai, da kuma irin yadda za ka yi azumin ya amfane ka, gashi ka samu ladan Allah, ka samu aljanna, kuma ya amfane ka har yanzu a jiki, a inda zai zama kariya da kamuwa daga kowace irin cuta da kuma samun lafiya daga kowace irin cuta, shi wannan azumin kawai. Baya kuma ga ribar kafa na samun yardar Allah da nesa taka da wutar jahannama har shekara 70. Ba ma kawai sai a kowane irin azumi ne, ba sai lalle na watan Sha'aban ko na Ramadan ba. To Allah ta'ala ya amsa, Allah ta'ala ya yadda saboda shi muke yi.